Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 28, a inda za mu tattauna akan how to create a trading plan. So already na riga na yi creating ɗinsa, na muku sample. So kamar yadda kuke gani, Brighton's trading plan sample. So na riga na muku, yanzu zan muku bayani dai akan yadda abubuwan suke tafiya. So domin kowa ya fahimta, sai na sa muku wannan sample ɗin a group, sai kowa ya yi editing yadda zai tafi masa. So da farko dai trading plan, planning ne da ake yi na trading. Za ka tsara duk abin da za ka dinga yi a cikin trading ɗinka da wanda ba za ka dinga yi ba, da rules da komai da komai. So shi yasa ake so idan mutum ya tashi creating plan, ya creating plan na hankali, sannan kuma wanda zai iya bi, kar ya yi tsauri, saboda kwata-kwata ba a so mutum ya yi karya plan ɗinsa. Ma'ana mutum ya ƙi bin plan ɗinsa idan ya tashi trading. So shi yasa ake so idan mutum ya yi creating plan yadda zai dinga tafi da trading ɗinsa, so ya kasance mara tsauri ne, sannan kuma mai kyau ne wanda zai dinga tafi da komai normal. So like business ne, kana buƙatar ka yi creating plan, business plan da komai da komai, kana ka zo ka fara kasuwancin. So idan kana bin plan ɗinka, za ka ga insha Allahu komai yana tafiya daidai. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari na nuna mana abin da na yi mana akan plan ɗin namu. So gashi nan kamar yadda kuke gani a page na farko, Brighton's trading plan sample. So bari na nuna muku plan ɗin yadda yake. So da farko dai kana buƙatar goal. Goal kamar yadda kuke gani, number one ɗin nan, kana buƙatar goal, abin da kake so ka cimmawa a trading ɗin. An fahimta? Kana buƙatar goal. So goal ɗin ya kasance me kake so ka cimmawa a rayuwar trading ɗinka ko kuma a wani ɗan lokaci na trading ɗinka. So kamar yadda kuke gani a misalin nan, achieve a very good win rate with consistent growth and discipline. So kun ga wannan ba wai goal ce na kuɗi ba ko wani abu. So ba a so ka sa kai focusing akan kuɗi ko kuma ka sa goal ɗinka kana so kai achieving dala 2 million in 2 years ko kuma 100K in one month da dai sauransu. Ba a son irin wannan goal ɗin. So an fi son abin da zaka bi ya zamana mai kyau ne. Duk wata goal da zaka sa ya zamana mai kyau. Kun ga yanzu wannan, achieve a very good win rate with consistent growth and discipline. So kun ga abu ne mai kyau. Zaka iya cewa making 60 to 50 win rate a strategy ɗinka. So kun ga shi ma wannan abu ne mai kyau. Za ka iya cewa kana so ka zama consistent profitable trader in 2 years ko in one year. So kun ga shi ma abu ne mai kyau da zai yi pushing ɗinka ka dage. So number two abin da yake shine trading market, me za ka dinga trading. So nan a misali focus on GBP JPY and GBP USD. So za ka san market ɗin da za ka dinga trading. Misali za ka iya cewa gold ne, a Euro USD ne, USD JPY ne, duk dai abin da kake so kai focusing. So amma dai kar ya wuce biyu gaskiya, kar ya wuce biyu, wanda musamman wanda ma yake koyo zai iya sa ɗaya. So amma dai ko kana koyon zaka iya ta'ammali da guda biyu. So su zama correlated guda biyun ma, kar ya wuce biyu. So idan kuka ga mutum yana using uku ma, to ya iya ne sosai. Za ku ga ya haɗa forex pair da irin su indices ko da su gold. So amma idan kana koyo, kada ka taɓa sa ya wuce biyu. An fahimta? So wannan shine trading market, focus on GBP JPY and GBP USD. So sai number three, kamar yadda kuke gani, time frame, primary H4 to M15. So wannan ina so na nuna mana na analysis ne. Misali na analysis, misali za ka iya yin analysis a H4, H1, M30 har zuwa dai M15. Sannan kuma secondary M5 to M1 for refine and the entries. So kai ka san time frame ɗin da suka fi ma, ya danganta da yanayin wane trader ne kai. Wani ma tun daga one month time frame, one week, day one yake farawa na analysis ɗinsa, secondary irin su M30, H1 da sauransu. So wannan dai na entry ne da na analysis, ya danganta. Sannan kuma wani trader ɗin yana analysis a M15 misali, sannan kuma ku ga ya shiga trade ɗin a M15, ko ya analysis a M3 ya shiga trade a M3 ɗin. So zaka tsara da yadda kake tafi da al'amuranka yadda ba za su maka tsauri ba dai. Sannan kuma entry criteria. Identify setup during the London and the New York kill zone.
A wajen shiga trade ɗin, za ka nemi setup ne, misali a misalin nan a London ko New York, London da New York kill zone. So za ka iya dubawa, misali yau in ka samu a London ka haƙura da New York, in baka samu ba ka ƙara dubawa New York ka samu. So ya dai danganta da yanayin trading ɗinka, guda nawa kake. Sannan kuma za ma ka iya yi a London kai a New York idan kana trading guda biyu a rana. So za ka nemi setup a London da New York. Bana recommending mutum ya amfani da Asian session. Sannan kuma za ka iya sa session guda ɗaya wanda ka ga ya fi maka, sannan kuma za ka iya sa guda biyun. So yadda dai kuka ga abin zai fi muku, wannan misali ne. Sai prioritize setups align with market structure and liquidity target. So kai analysis akan yadda yanayin tsarin market ɗin yake, kamar misali akan yanayin bias, musamman in trading ne wanda zai ɗauke ka dogon lokaci, da kuma liquidity targets. Ka bari a ka nemi liquidity, kai targeting ɗin liquidity, sannan kuma ka bari a taking liquidity kana ka shiga trade ɗin. So wannan shine. Sai number 5, target. Kun ga target recent liquidity levels. So ka nemi recent liquidity levels gaskiya, musamman waɗanda suke trading a irin M3, M1 haka dai, irin su scalping, kamar intraday trading wanda ba sa daɗewa, su 'yan mintuna a kasuwa su fita. So neman recent liquidity ya fi. Sannan kuma musamman irin su mechanical models ɗin nan wanda ba ruwansu da higher time frame bias, kamar su London kill zone, New York kill zone haka, ICT Judas swing. So irin wannan recent liquidity ya fi, saboda idan bias ɗin baya tafiya daidai da entry ɗinka, misali in bias ɗin sell yake, kai kuma kai a buy misali, so zai iya kawai taɓa recent liquidity, saboda ta yiwu ɗan juyawa ya taɓa wannan liquidity ɗin, ya juyo ya ci gaba da tafiya a daidai tsarin bias ɗinsa. So target recent liquidity yana da amfani sosai. Idan kai target recent liquidity as full TP ɗinka, zaka fi jin peace of mind. Wasu suna sa shi as BE ko kuma taking partial, sannan trade ɗin ya ci gaba, kana ya dawo ya kuma taɓa BE ɗin ko kuma partial ɗin. Wannan shi ma abu ne mai kyau, amma dai bai kai a target recent liquidity levels daɗi ba, saboda kawai ana taɓawa TP ya fi komai daɗi akan BE da partial. Sai abu na gaba, I will take partial profits and put BE at the 50% retracement levels to lock in gains. So kun ga wannan, zaka sa za ka yi taking partial idan trade ɗin ya je 50% ko 30%, ya danganta, wannan misali ne. Wani kuma ko 70% ma, ya dai danganta. So samu dai 50% ko 30 ma, yadda ka gani da kuma yadda analysis ɗinka yake. Za ka yi taking partial a misali 50% levels na tafiyar trading ɗin, sai ka dawo kamar 20% ko 30%, sai ka sa BE. Sannan idan ya wuce 50% ɗin ma, za ka iya sa BE ɗin, break even. Kowa ya san break even, mun riga mun yi. Za ka iya sa shi a 50% ɗin shi ma. So sai ka yi lock in gains. Kun ga in misali recent liquidity shine 50% ɗinka, za ka iya taking partial a nan, ka sa BE a nan, ko da trade ɗin ya dawo dai a kana cikin riba, za ka rufe a menene, a samu lock in gains. Sai stop loss, number 6 kenan. Place stop loss just above or below the FVG or swing point for precision. So zaka sa stop loss ne kamar yadda na koya muku a saman FVG ko kuma swing high misali, ko swing low, ko kuma ka sa shi a ƙasan FVG ko kuma swing high ko swing low, ya danganta da inda kai entry. In ma breaker block ne, a saman shi ko a ƙasan shi, in ma dai vacuum block ne, volume imbalance, ko ma dai wani PD array ne, ya kasance a saman shi ko a ƙasan shi kake sa stop loss ɗinka. Kada ya wuce hakan, saboda trade ɗin idan ya juya, ta yiwu ya juya kenan. Idan kana ganin ma zai dawo, sai ya je ya taɓa stop loss ɗinka, alhalin ka yi widen ɗinsa. Sannan ka tsuke stop loss ɗinka, ka sa shi a yanayin yadda tsarin market ɗin yake. Idan baka so ka ɗau risk, sai ka rage lot size ɗinka, amma dai ka sa ka bar stop loss ya tafi daidai, kar ka tsuke shi, saboda za ka yi risking da yawa. So ya fi ka rage lot size, ka sa stop loss yadda ya kamata. So wannan shine number 6. Sai number 7, risk management. Risk 0.25%, kun ga kwata kenan, kwatar kwata, to 1% per trade. Kai risking 0.25% to 1% per trade. Misali kamar account mai dala 10,000, za ka yi risking dala 25 zuwa dala 100 per trade dai, a trade ɗaya. So wannan misali ne, amma dai ina recommending kan wanda ya wuce 1% per trade, duk da misali ne wannan. So za ka iya risking 0.50, 0.70, amma dai kar ka wuce 1% per trade. Sannan limit overall session risk.
Overall sessions ma duka biyun kakka wuce, duka biyun ina nufin London da New York sessions, kakka wuce 1 to 2% risk a rana dai, kakka wuce 1 to 2%. An fahimta? Saboda idan ka wuce 2%, musamman a funded account ba personal account ba, da matsala. Ko da personal account ne, kai ya wuce 2% abin da kake risking. Shine zaka dinga trading da peace of mind, zaka dinga jin baka tsoro ko fargaba. Sannan in ka ga setup ɗinka mai kyau, ba za ka dinga jin tsoron shiga ba saboda kar trade ɗin ya juya. So ko da ya juya in 1% ne ko 0.25% risk, ba za ka ji wani abu ba, za ka rubuta journal ne kawai ka gane kuskuren ka, ka ci gaba da tafiya. Sai avoid increasing lot size impulsively after losses or wins. So wasu, wannan kamar ma yana magana a revenge trading ne. Wasu idan suka ga sun yi loss, sai su ƙara lot size, ko kuma suna cikin loss tun kafin kasuwar ta hitting SL, sai su ƙara lot size su shiga saboda suna ganin a kasuwar za ta juya ta hitting target ɗinsu, wanda hakan kwata-kwata kuskure ne. Wasu kuma idan suna ganin trade ɗin yana tafiya normal, bai dai ƙarasa TP ba ko inda za su yi taking partial, sai a ƙara lot size a shiga kawai dai a samu kuɗi da wurwuri, wanda shi ma hakan gaba ɗaya kuskure ne. So ko loss kai ko wins kai, bai kamata ka ƙara lot size ba kwata-kwata. Lot size ɗinka ka bar shi a yadda yake a tsarin strategy ka da risk management ɗinka da kuma account ɗinka. Kada ka ƙara lot size. Sannan kuma risk ɗinka kada ya wuce 0.25% to 1% maximum. Shine abin da zan faɗa muku. Sai session: focus exclusively on the London and New York session for clarity and consistency. Wannan ba buƙatar dogon bayani, kawai kai focusing akan sessions ɗin nan guda biyu, London da New York, wanda already na san ba ma mai focusing akan Asian session. So ko swing kake, ka nemi entry ɗinka a London da New York. In ma kwana nawa za ka yi dai, a London da New York za ka nemi entry. So sai pre-market preparation. So yadda za ka shirya before ka zo ka shiga trade ɗin, yadda za ka shirya, number 9 kenan. So analyze the economic calendar for potential high impact news. So ka je ka duba Forex Factory, already na riga na muku, ka duba akwai high impact news a lokacin da zaka shiga trade da sauransu. Idan da akwai wani news da zai affecting ɗinka, ya fi ka haƙura da trade a lokacin. So mark key daily levels before entering trades. Zaka marking the key daily levels. So za ka yi marking, misali Asian high, Asian low, previous day high, previous day low, haka dai. Za ka samu wani abu ko London high, London low, kai marking domin ka tabbatar da yanayin inda za a je a nemi liquidity. So za ka marking wannan daily levels ɗin, shi ma yana da matuƙar amfani. Kamar a Asian, za ku ga ana marking Asian high da low domin a nemi London kill zone. Sannan ana duba London high da London low domin a nemi New York kill zone. So haka dai. Sannan ko Judas swing ana marking Asian high da low. So wannan yana da matuƙar amfani. Sannan duba news ma yana da matuƙar amfani. So sai rules. Trading plan yana tafiya da rules. So ya danganta da wanda ya koyar, amma dai majority yana tafiya da rules. Ina so ne muku komai cif da cif ne. So wancan shine plan ɗin guda taran nan. Wannan guda taran su ne plan ɗin. Wannan guda taran da kuke gani su ne ƙoƙari na fitar as plan ɗinmu tun daga number 1 har number 9. So yanzu sai rules da za mu tattauna a kai. So kamar yadda kuke gani, rules, misali number 1, take only 1 to 2 trades per day if a good setup arise. Za ka yi trade guda ɗaya zuwa biyu. Wannan misalin trading plan ne, ban ce kowa dole sai ya ba haka ba, amma dai a shawarce kusan duk abin da ne a plan ɗin nan ya kasance in ma za ku gyara, kusan kalar gyaran da za ku yi, kar ku yi abu ya wuce ka'ida yadda ba za ku iya bi ba. So za ka yi taking trade ɗaya ne zuwa biyu a rana in setup mai kyau ya samu. So idan kana backtesting da forward testing, za ka iya yin biyun. Idan ka samu strategy guda ɗaya, za ka iya yin focusing akan guda ɗayan har sai ka zama consistent sosai, sai ka ƙara guda ɗaya. So majority professional traders ne suke intraday, su ma suke trading biyu a rana, amma ɗan koyo trading ɗaya ya ishe shi. Amma idan kana gwada strategies ɗin, za ka iya yin guda biyu. So take only one to two trades per day, kai ya wuce haka ko da ka zama profitable. Sai number two, trade only one to two currency pair, an fahimta, per day to maintain focus. So kai trading abu ɗaya zuwa biyu, misali ko da gold ne, Shi ba currency pair ba ne, commodity ne. So ko dai da gold ne, kai trading gold da Euro USD misali, ko gold da GBP USD, abu dai ɗaya zuwa biyu, kada ka wuce wannan biyun a rana, saboda za ka yi maintaining focus. Sannan kuma ƙarin shawara, a session ɗaya, misali London Killzone, idan Euro USD za ka yi amfani da shi, kai focusing kawai akan shi. Idan GBP USD za ka yi amfani da shi, kai focusing akan shi. So a session ɗaya idan za ka yi trading, kai focusing akan abu ɗaya, saboda idan ka raba kafa a wannan session ɗin, za ka ga kayi nan ka dawo nan, kayi nan ka dawo nan, kana ta abin nan. Wannan abin da na experience ne. So kai focusing akan pair ɗaya. So haka idan za ka yi trade na gaba ma, misali in trade biyun kake, ka zo New York session, shi ma misali in gold kake trading, kai focusing akan iya gold, kada ka dinga haɗawa da silver domin ko wani abu da suke tafiya positive correlated ko negative. So number three, avoid trading when feeling tired, rush or distracted. Ka haƙura da trading yayin da kake jin gajiya, ko kuma kana sauri kai wani abu, ko kuma dai damuwa haka, ko wani dai abu. In dai baka da nutsuwa sosai, full 70 to 100% nutsuwa, in dai baka da ita, so ka haƙura da trading ɗin zai fi. Saboda menene? Saboda idan kai trading ɗin kana sauri ko kuma rashin nutsuwa, za ka zo ka yi abin da za ka yi da na sani. So number four, make independent decisions for entering and exiting trades. So kai komai da kanka. Misali idan kai analysis gold zai yi buy, sai wani ya zo ya analysis zai yi sell, ba ruwanka. Ka yadda da analysis ɗinka ne, shi yasa ya baka buy, shi kuma shi yasa ya bashi sell. So kai focusing kawai a karan kanka. Duk abin da kai a karan kanka ne, ba ruwanka da yadda ka ga wani a social media yana yi. A ba ruwanka da kowa, kawai kai focusing a karan kanka, ba ruwanka da duk wani abin da zaka gani. In dai kai analysis, kai focusing kawai, kai taking trade ɗinka, shiga da fitar trading ɗinka, ba wani abu, ba wani magana da zai zo ya tsone ma ido ko wani abu. Sai number five, take full responsibility for both success and failures. So haka zalika idan kai nasara, responsibility ɗinka ne. Idan kai fail, shi ma responsibility ɗinka ne. Dama already baka kalli kowa ka yi trade ba, so karan kanka ka kalla. So ko winning ko losing, a da a karan kanka ne. So sai number six, accept losses as part of the journey and move forward without revenge trading. Wannan revenge trading din ba karamin kashe trader yake ba, gaskiyar magana. Wai mutum ya yi losing ya koma ya ce sai ya mai da kuɗinsa, nan da nan yake kona account ɗinsa. Ko da wasa kada mutum ya yi revenge trading. So idan loss ka yi, kawai ka yi haƙuri. In ma trade ɗaya kake a ranar, ka haƙura sai goben ka sake yin analysis with peace of mind ka shiga trade. So kar kai revenge trading. Haka zalika idan ka yi loss biyu a jere ko uku, ka ma tsaya da trading ɗin da ka fuskanci matsaltsalinka in dai kana ka ɗau streak na losing. So ballantana kuma kana yin trade ɗaya a lokacin ya tafi ba daidai ba ka ƙara shiga, majority ba daidai yake ƙara tafiya ba. Revenge trading shaf shaf ma yake ƙona account, in challenge account ne ko funded su ƙwace. So number seven, record every trading in a trading journal for review and improvement. So kai ka rubuta da kana gama trading, abin da za ka yi shine trading din yana tafiya complete, ko BE aka yi hitting ko TP ko SL, sai ka zauna kai tunanin duk abin da ya faru a trading din. Already ka yi downloading chart image ɗinka na before, sai kai downloading chart image ɗinka na after, sai ka haɗa su. So sai ka shiga inda kake journal ɗinka, za mu zo journal, ka rubuta duk abin da ya faru. Journal ɗin ma kala kala ne, wasu nasu da yawa, wasu nasu kaɗan. So ka dai yi duk abin da ya faru, matsaltsalin da ka samu, abin da ya tafi daidai, lesson ɗin da ka ɗauka, ka rubuta gaba ɗaya. Sai ka sa chart image ɗinka, saboda normal za ka dinga komawa kana review abin da kai ba daidai ba. Journal ba ƙaramin taimakawa yake ba yadda ba kwa tunani. Sai number eight, maintain a positive mindset. Ka zauna da positive mindset ɗinka, ka nutsu idan ka zo trading, ka nutsu, ka yi focusing akan the process. So abin da za ku yi, avoid greed or fear. Kada ka ji tsoro kuma kada ka yi haɗama. Ka bar wannan, kada ka yi greed a haɗama, kuma kada ka ji tsoro or fear, kada ka ji tsoro. Focus on process over profit. Kawai kai focusing akan process ɗin, ka tafi da abin da komai yake tafiya daidai, ba wai akan kuɗi ba. Kai chasing market ɗin normal, ba wai kai chasing money ba. So take what the market offers without forcing trade. Ka ɗauki abin da kasuwa ta baka ba tare da ka yi forcing trade ba, ka matsa trade ka shiga.
An fahimta? So duk abin da kasuwar ta bayar, kai taking ɗin shi. Idan bata bada analysis ba, kai taking ɗin shi. Idan miss entry ne, ka haƙura. Idan ta bada analysis, kai taking. So sai number 5, number 9, sorry, conduct a post session review to analyze trades and refine strategies. So zaka dinga samar da wani review ne da zaka dinga analyzing trades haka da refine strategies. Zaka ɗan dinga duba strategy ɗinka, misali kana duba ya yanayin tsarinsa, kana still kana ƙara backtest ko da ka zama profitable, kana dai duba matsaltsalinsa da duk wani abu, kana refining ɗinsa, kana ƙara ganin ingancinsa da kyansa. So sai number 10, prioritize continuous learning to stay ahead. Ka ci gaba da karatu saboda forex market ko financial market is unique, tana iya canzawa ko da yaushe. So ka ci gaba da karatu. So dedicate time to studying advanced concept and review setup. So ka samu time ɗin da zaka dinga zama kana karatu advanced concept, concept ɗin da suka ɗan fi naka, sannan kuma kana ƙara review na setups, kana ƙara ganin ya yanayin setups suke tafiya. So number 10 kenan. Sai insha Allah will control my emotions and stay disciplined to become a profitable trader. So wannan shine, insha Allah zan zauna ina controlling emotion ɗina, sannan na zauna da discipline saboda na zama profitable trader. So wannan shine all abin da discipline, sorry, trading plan yake magana a kai. So wannan na tsara muku ne a misali. So zan turo document ɗin group domin kowa ya samu ya refining nasa. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku, mutum ya refining yadda zai iya, ba yadda ba zai iya ba. Sannan kuma komai za ka yi, kai da nutsuwa, kai da hankali, sannan ka sa abubuwan su kasance da kyau. So wannan na muku dai yadda za ku fahimta yadda ya kamata. So shine a assignment ɗinku, kowa ya yi trading plan sample ya tura min a private, saboda kar kowa ya ga na kowa, idan ba kwa so kenan. Idan kuma mutum yana so a gani, zai iya turawa a group. So idan mutum baya so ya gani, assignment ɗin ya kasance in private, sai na duba na gani inda gyara na gyara muku. Duk wanda yake so ya gani public zai iya turawa a discussion group. Idan kuma baka son a ganin maka trading plan, zaka iya turo min private domin na duba, sai na nuna maka gyaran ka, ko kuma in ba gyara sai na ce maka yayi. So wannan shine, sai mun haɗu a lesson 29. Be safe.